Shugabannin Najeriya sun sace dala biliyan, dala ba naira ba, dala biliyan 500,000. Da masu ƙididdiga suka fitar, sai suka ce duk ɗan Najeriya a ƙarƙashin wannan kuɗin, wanda mun kai miliyan 150 mun mafi, suka ce za a iya ba kowa miliyan 10, sannan ta ragu. Kowa miliyan 10. Malam Muhammadu, ya ka samu miliyan 10? Darul Hadisi sai dai mu ji ka intanet, sai dai ko kun fahimta jama'a? Aka ce kowane ɗan Najeriya, har wanda aka haifa ana cikin lissafi, ana cikin ba da kuɗin, sai wacce ta haihu, sai a ce miliyan 10, tun ba a san sunan shi ba, miliyan 10. Aka ce kuɗin za su ragu. Waɗanda aka sace ne waɗannan, banda waɗanda ake da su ga su nan. Kai in ka kalli abin da aka yi a kan wutan NEPA ɗin nan kawai ya ishe ka ka gane halin da ake ciki. Sannan ka je ka sake buga www.saharatv.com/Obasanjo, ko kuma ka tafi kan YouTube, www.youtube.com, sai ka tafi search bar ɗin, sai ka sa Obasanjo, za ka ga scandal da massacre wadda ta faru a zamanin mulkin Obasanjo. A nan za ka ji yaran Obasanjo ne, ga sunan Yarabawa ne, yaran Obasanjo kai tsaye, baba ma suke ce mai. Amma suka ce saboda scandal ɗin NEPA, Obasanjo yasa aka kashe Bola Ige, yasa aka kashe wane da wane. Duk gashi nan video ne nan, ba ma text ba, ba karanta za ka yi ba, za ka saurara ne da Turanci. Tashar talabijin ce akan intanet, 'ya'yan Yarabawa ne kuma suka yi shooting nata kai tsaye, suna magana akan mai gidansu Obasanjo. To jama'a, wannan shine halin da muke ciki a ƙasar. Amma duk da haka kaga mun rayu har muna magana yanzu, mun karya, kuma mai yiwuwa ma an jima za mu sake ci insha Allah. To mu gode wa Allah kuma mu ci gaba da addu'a, Najeriya za ta gyaru. Amma za ta gyaru, ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikin agencies of change. Na Najeriya za ta gyaru, amma ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikin waɗanda Allah zai aiki da su wajen gyara ƙasar. Amma fa wannan baya nuna kai ma za ka yi zalunci, kai ma sai ka haƙura da zalunci, don ba za a yi ja ya faɗo ja ya ɗauka ba. Shine abin da yake faruwa a irin ƙasashen Congo, abin da yake faruwa a irin ƙasashen su Liberia da Sierra Leone. An kori wane azzalumi ne, wane kuma ya dawo ya fi shi zalunci. Tambaya ita ce, ina kuɗaɗen da aka karɓo a hannun 'ya'ya da zuriyar Abacha? Shine ja ya faɗo ja ya ɗauka. An ce wane ya sata, bayan an karɓo kuma sai a ce to shikenan, wane ya ɗauki kaza, ɗauki kaza. To haka bai fi ba? To shi can ya sata ba a sani ba, kai kuma sai da aka sani tukuna. To Allah ya kiyaye. Sayyidina Umar yana kiran Hakimu, zo ka karɓi kuɗinka, allowance ne naka, ba kyauta ba ce, ba ni Umar na baka ba, gwamnati ce ta yi kuɗi aka ce kai sunanka ya fito, zo ka karɓa. Yaƙi. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ushhidukum ya ma'ashar muslimina ala Hakim, musulmi ku zama shaida ta dangane da Hakim, anni a'ridu alaihi haqqahu min hadha al-fai, dukiya ce ta gwamnati, gashi ina bashi. Fa ya aba, yana ki an ya'khudhahu, ya karɓa. Falam yarza Hakimun ahadan minan nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta tuwfiya. Hakimu dama yayi alkawari ba zai karɓi kyautar kowa ba bayan manzon Allah ko. Duk da wannan kafa shaida da Umar yake, Hakimu har ya mutu bai karɓa ba. Sarki ya tabbata ga Allah. Kun ji waɗanda ke faɗe kuma su cika abin da suka faɗa. Jama'a, kun ji wannan. Bayan wannan sai mu tsaya da kyau mu dubi waɗannan nassoshi. Jama'a, suna nuna kamewa ko ba su nunawa? Suna nuna. Hakim ya roƙa, Annabi ya bashi, ya roƙa, an bashi, ya roƙa, an bashi. Sai Annabi ya mai wa'azi. To da ya mai wa'azi shikenan sai ya kame. Sai ce to bayan kai ba ni sake karɓan kyauta ma wurin wani. Shikenan bai sake karɓe ba. Abubakar ya bashi, ya karɓe. Umar ya bashi, haƙƙin shi ne, amma ya ce ai yayi alkawari ba zai sake karɓe ba. Haka ake so ka kame.
Jama'a, mun fahimta? To sa'an nan sai kuma Imam al-Bukhari sai ya ce babu man a'atahu Allah ko babu man sa'a.
Idan za ka ci bashi ma, ka je ka tambayi malamai ya ka'idar cin bashi. Kun bai ci abin da kyau? Shin wace dalili ne ma yake sa a ci bashi? Dalili ɗaya ke sa a ci bashi shine lalura. Kun bai ci abin da kyau? Darura. Wato laluran shi ma kala kala ne, sai lalurar da ta kai ta kai sannan za ka je ka ci bashi saboda hatsarinta. Domin an san hatsarinta ne yasa ba a so ka kai ga cin, don in ka cin ba lalle ba ne ka iya biya. An bayanta? Domin wani zai iya zuwa ya ci bashi ya dinka kaya. Shin a wannan lokacin ɗinka kayan wajibi ne? Kaga ba wajibi ba ne. Eh, ta iyawa abin da yake nema a wannan lokacin kila ma'aikacin gwamnatin, kayan da yake so kuma zai biki da su yanzu ne tsakiyar wata, shi kuma kuɗin shi sai ƙarshen wata. Kaga wannan buƙata ce ta kawo mai haka, amma lalura ce? Shine abin tambaya nan dai, buƙata ce ta kawo haka, amma addarura ce? Kaga ba lalura ba ce. To kuma cin bashi abin da ke kawo ta lalura ce. Zan ci abinci bayan ina jin yunwa, sai in ci bashin abinci. Ban da lafiya, zan je asibiti, ban da kuɗi, sai in ci bashin kuɗi dan je in sai magani. Iyali na ko ɗana bai da lafiya, ba ni da ko sisi, sai in ci bashi domin in jewa. A'a, zan yi tafiya kuma tafiyar ta zama dole ta, ban da kuɗin mota, zan ci bashi domin tafiyan je in dawo. Kaga wannan lalura ce. To ita ce ake so mutum ya ci bashi akai, ba abin da mutum zai ci bashi ba ko dai ya sai kaza ko dai ya ci kwalama. Kaga wannan ai ba lalura bace. Eh, ya ce da Allah ba na bashin kankana. Kankana lalura ce? Mai kankana na ji na ko? Ko ba haka ba? Barin ma mata, sai kaje cikin mata za ga wata ma abin da ya sa ta ci bashin ma sai kai mamaki. Wato darura ke sa a ciwa bashi. To idan kuma an ci bashi, to hatsarinta ne ya sa malam ko mutuwar shahada, ka duba matsayin mutuwar shahada. Idan mutum ya mutuwar shahada, yana cikin wani mataki ne kusan na ƙarshe a wajen Allah. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Shahidai suna mataki na uku ne a wajen Allah saboda tsananin kusancin su. Kuma duk a cikin mamata, shahidai ne kadai suke bambanta da sauran mamata. Su mutuwarsu da rayuwarsu bayan mutuwa ba irin ta sauran mutane ba ne. Domin duk wanda ya mutu, in ba mutuwar shahada ya ba, in ma wanda zai shiga azaba ta dindindin har sai an tashi kiyama, ko in ma wanda zai shiga azaba a kabari ta wani lokaci daga baya sai ta yanke, ko kuma in ma wanda baya cikin azaba, shi kuma bacci zai yi a kabarinsa har sai kiyama ya tashi. Ma'ana ba zai san kuma mai ke wakana ba har sai kiyama ta tashi. Wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansiluna qalu ya waylana man ba'asana min marqadina hadha. An busa ko an tashi mamata wa'inda suka kwanta suna bacci, sai a tashe su, a ce suna tashi, su tashi kamar gari ya waye, su ce wa wannan shi na wa adar Rahman. Wannan shine abin da Allah ya muku alkawari cewa hakan zai faru, bayan kun mutu za a tashe ku. To it means kenan akwai wanda bacci suke a kabarin su, yayi shekara 700 bai ma san ba, saboda bai ci bashin kowa ba, bai tada hankalin kowa ba, bai nemo rigimar da za ta hana shi kwanciyar kabari ba. To akwai wanda shi rigingimin da ya hada a duniya ita za ta hana shi kwanciyar kabari. Kullum sai an tashe shi ya ce ga wata rigima can kabari. Kullum sai an tashe shi ya ce to ga wata ma, ga wata ma, ga wata ma. Shi wannan ya tafi lahira ne bai da hakkin kowa. Da haka yana zuwa an mai tambayoyinsa, sai a ce kwanta kai bacci, sai kwanta. Da haka shekarar shi 7,000 a kabari, amma an tashe shi yanzu ya ce yanzu fa muka kwanta. Allah ya sa mu cika da imani. So saboda haka to shi kuma shahidi ba irin wannan mutuwa shi zai ba.
Shi shahidi idan ya mutu, sai Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu bi fi sabilillahi amwata. Wa'inda aka kashe su a fagen Allah dan ɗaukar ma Allah, Allah ya ce kar ku yi tsammanin sun mutu. A yadda kuke gani ne idan ku sun mutu, amma a wajen mu bal ahya'um inda rabbihim yurzaquna. Allah ya ce amma a wajen rayayyu ne su. Idan an sa su a kabari, rayuwar da suke shine duk gwayewan gari sai an ɗauke su an kai su aljanna, sun ci abinci, da yamma a dawo da su. Kullum sai an yi haka da su, rayuwa suke yi su, saboda mutuwarsu ba irin sauran mutuwa ba ne. Shahidi ne kada yake da wannan rayuwa a lahira. Shi kullum sai an ɗauke shi an kai shi aljanna, ya ci ya sha, sana da shi kabarinsa. Haka manzo Allah ya faɗa. Shine ma'anan bal ahyahum ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Suna rayuwa ne a wajen Allah, ana ba su abinci. Duk sauran mamata kuma ba wannan, ba su da wannan alfarma. Shahidi kadai ke da wannan alfarma. So amma manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah ba zai shiga aljanna ba in ana bin shi bashi. Haka manzo Allah ya faɗa. Yace wallahi wallahi ko mutuwar shahada ya ba zai je aljanna ba sai ya biya bashin nan. Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba darajarsa, shahada ya mutuwar shahada ya, amma bashi ba zai bashi ya shiga aljanna ba sai an biya masa. Kaga hatsarin da ku. Manzo Allah ne wata rana fa yana zaune a majalisi, an yi rasuwa, an dawo daga makabarta, sai annabi ya ce ina yan uwan suwa ne? Yana tambayar yan uwan wannan mamacin da ya mutu. Suna zaune a wajen suka yi shiru, suka jara manzo Allah. Annabi ya ce ina yan uwan wane? Sai suka yi shiru, ba su amsa ba. Sai annabi ya ce to shikenan, kila ba su nan ne. Duk wanda ya ji labarin nan ya je ga ya ba su cewa dan uwansa yana can cikin kabari a daure saboda bashin da ake bin sa, ko dai su biya masa su cece shi ko su sallama shi azabar Allah. Sannan ba sai suka miƙe, ga mana ya Rasulullah. Annabi ya ce to ku je ku biya wa dan uwanku bashin da ake bin sa, domin tana nan ta hana shi kwanciyar kabari. To shi bashi ma a duniya ma yakan hana ka sukuni, bare a lahira. Da yanzu ana banka bashi, in ka je da zaran ka rafa ido kana wa kana tunkin, ba ka iya yawo anguwa yadda ya kamata. Da zaran ka ga kira da kaji ka ji ringin waya, sai ka tsammanin masu bashi ne. In ka ga sabuwar nan ba baka dagawa. A duniya ma fa kenan ka shiga tashin hankali, so ina ga kuma lahira. So malam, mutum na kwanciya a kabari ne in bai tattaro rigima ba. Lafiya lokacin ya san ya shuka. Mutumin da ya annamimanci, mutumin da ya gulma, mutumin da ya hada guri, mutumin da ya kaza ya yi mana, wa'annan fa ba za su huta ba, in ji manzo Allah. Ba za su huta a kabarin su. Wanda ya huta wanda bai taro rigima ba ne. A to mutumin da yake ko a duniya ai ba huta kake ba. Dan duk mutumin da ya zamanto aikin shi yi kaza yi kaza, yana hutawa kullun in ya kwanta tunanin ya hasabuna kulla sayhatin alaihim ne. Amma idan baka da hakkin kowa ba, kullum bacci kake da munshari, baka kwanciya da kowa a rai, baka tashi da kowa a rai, saboda baka da hakkin kowa a duniya kenan. To haka a lahira za ka yi rayuwa. So yanzu misali, yanzu a rayuwarmu yanzu idan mutum ya mutu ba a tambayar bashin da yake basa. Da ne ake yi, amma yanzu ba yi. Wannan kai jiyo. Na farko ba ma rubutawa, na biyu ba ma faɗa, na uku ba a san su waye ba, nawa ake biyu a sani ba. Sai wanda yake bin ka zai zo ya jawabi. Shi ba su ma dan bayi ba suke, saboda kar su zo su yi ku gansu da baki, ku ce ba su yafiya. An gane? Dan in zo ya jawabi sai a ce yanzu ana cikin mutuwar nan zaka zo kai jawabi ka ce ana bin sa bashi. Ai gaskiya ne. Me yasa za ku ga bakin sa? Ai taimakon sa ma yayi, saboda ya zo tunda ba zai iya yafewa ba, kuɗin na da yawa. Sai ce jama'a fa mamacin nan na ban sa bashi. Kar wanda ya ce bai da imani, yana da imani, da imaninsa. Domin mu a al'ada ne yanzu da za a yi mutuwa sai a ce wani fa ko kwana ɗaya ba a yi ba yanzu yana tambayan kuɗinsa. To me laifinsa? Kuɗinsa ne, ai ba nashi ba na mamacin ba, kuɗinsa ne. To amma a al'ada mu sai a ce baka da imani, ko tausayi baka da shi.
Haka musu. To yanzu in a san da ya teraye ne, in ya zo gida ya ce wani ka bani bashi na, za ku ga laifinsa? To haka nan in ya mutu ma duk ɗaya ne. In ya mutu ma taimako ya masa. An bayyanta? Taimako ya masa. To amma kuma yanzu kuma rashin imanin mu ya kai matakin da akwai wanda kuma ba fa bashin suke biya, sai su ce kuma suna bin bashin. Ba haka ake ba. Rashin amanan mu ya kai wannan matakin a yau. Da ce a ji a rubutu nawa ake bin mamacin, sai a je a yi doubling. Kuma wallahi ba haka bane, ƙarya suke yi. So suke su kwashe dukiyar magada. Abin da ake bin sa ba haka bane, sai su ƙara su ce ai ana bin sa, ai ana bin sa. Ya kuka iya? Su yanzu da sunan za su.